Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A wannan shekarar za mu gama da Boko Haram, a cewar Shugaban Sojojin Saman Najeriya. Shugaban Sojojin Saman Najeriya, Air Marshal Sadique Abubakar, ya ba da tabbacin cewa a wannan shekarar ko kuma kamin ƙarshenta za su gama da mayaƙan Boko Haram. Ya bayyana haka ne a yayin da yake magana da sojojin da ke yaƙi da Boko Haram ɗin a Borno, inda ya ce kamin ƙarshen shekarar nan ko kuma zuwa ƙarshenta za su gama da Boko Haram. Ya ce don haka sojojin su mayar da hankali wajen cimma wannan buri. Ya ce Shugaba Buhari ya ba su taimako da goyon baya wanda ba su taɓa samu a baya ba. Ya ƙara da cewa haka nan hukumar sojojin za ta ci gaba da bai wa sojojin duk ƙwarin gwiwar da ya kamata. Ya ce ya gamsu sosai da yadda sojojin suke aiki. Abubakar Sadiq ya ce sun samu jiragen yaƙi 22, sannan kuma akwai 16 da ke kan hanya. Ya ce wannan jirage sun taimaka matuƙa wajen nasarorin da suke samu, inda ya ce idan suka ci gaba da haka nan ba da jimawa ba za su zama sojojin sama mafiya ƙarfi a Afirka. Mayaƙan Boko Haram sun sake kwashe matan aure da 'yan mata a Borno. A daren Juma'a misalin ƙarfe 11 na dare ne mayaƙan ta'addancin Boko Haram suka sake kwashe matan aure da 'yan mata a Borno. 'Yan ta'addan sun yi awon gaba da kayan abinci da shanu a cikin sa'o'i biyu da suka kwashe suna aika-aikar. Sun kai harin ne a ƙauyen Mahalaram da ke nisan kilomita kaɗan daga Damboa, amma kilomita 87 tsakaninta da Maiduguri. Mayaƙan ta'addancin na Boko Haram sun yi garkuwa da mata manya tare da ƙanana yayin wani hari da suka kai Borno, kamar yadda jaridar News ta ruwaito. Harin ya faru ne a daren Juma'a yayin da 'yan ta'addan suka kai hari Mahalaram da ke ƙaramar hukumar Biu misalin ƙarfe 11 na dare, kamar yadda majiya daga jami'an tsaro ta tabbatar. Mahalaram na da nisan kilomita ƙalilan daga Damboa, amma kuma kilomita 87 tsakaninta da Maiduguri, babban birnin jihar Borno. A gefe ɗaya kuma an damƙe wani sojan Najeriya da ya yi wa shugaban rundunar sojin Najeriya da sauran shugabannin tsaro kaca-kaca a wani bidiyo. A wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumuntar zamani, sojan mai muƙamin Lance Corporal mai suna Martins ya zargi shugaban rundunar sojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai, da sauran shugabannin ƙasar nan da rashin ƙoƙari. Ya zarge su da nuna halin ko-in-kula a kan kashe-kashen da ke faruwa a sassan ƙasar nan. Ya ce 'yan bindiga da mayaƙan ta'addancin Boko Haram na cin karensu babu babbaka. A bidiyon mai tsawo, Lance Corporal Martins ya ce shugabannin tsaron Najeriya sun gaza, ya kushe shugabannin tsaron Najeriya ballantana Buratai da shugaban ma'aikatan tsaro, Janar Abayomi Gabriel, a kan yadda ake ci gaba da kashe-kashe. Ya zargi cewa rundunar sojin ta ba da umarnin tsare wasu dakarun waɗanda suka buƙaci makamai na zamani don yaƙar ƙungiyar Boko Haram da sauran 'yan ta'adda a ƙasar nan. Ya tabbatar da akwai yiwuwar a kama shi ko a kashe shi.
Saboda wannan bidiyon, amma ya ce ya sadaukar da ransa ga ƙasarsa.